ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya sake haɗa mu a cikin wannan gari mai albarka na Sokoto, a cikin wannan masallaci mai albarka na babban malaminmu a Sheikh Bello Yabo, domin ɗorawa daga inda muka tsaya a lakcar da muka gabatar da ita jiya, wacce ta ƙunshi bayani na yaya mumini zai kasance a lokacin ibtila'i. Yau kuma insha Allah ta'ala maudu'in da za mu tattauna a kai shine masu inkarin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a jiya da yau. Mu sani cewa ita sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aba ce take mai kima. Sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce ɗaya daga cikin almasadir tashri'il Islami ko masadir tashri'il Islami, wato tushe ko ginshiki na shari'a ta musulunci. Kamar yadda aka sani cewa saƙon Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga bayinsa ya zo ne ta hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko ita ce hanya ta Alkur'ani mai girma, hanya ta biyu kuma ita ce hanya ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda musulman farko wanda suka yi rayuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su da wani shakku ko kokonto gami da gazgatawa, gami da riƙo ko aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka sai na Abubakar rayuwarsa a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai dogaro da Alkur'ani da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen kafa hujja. Haka nan sai na Umar, haka nan sai na Usman, haka nan sai na Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum. To wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga baya-baya an sami wasu mutane waɗanda suka yi yunƙuri wajen rushe matsayi na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. An samu wasu mutane waɗanda suka sanya kokonto a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu da da'awar cewa ita wannan sunna tana cin karo ne da Alƙur'ani, wasu kuma da da'awar cewa ita wannan suna ta manzala sallallahu alaihi wasallam aba ce wacce babu misdaƙiya, babu zance yankakke wajen cewa hujja ce. Wasu da da'awar sanya shubuha kan cewa Alƙur'ani ne kaɗai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alƙawarin cewa zai kare shi, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da azzikir, wato Alkur'ani, sannan mu ne waɗanda za mu kare shi wannan Alkur'ani. To sai su ce ai wannan Alkur'ani ne Allah ya ce zai kare shi, amma sunna, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, abubuwa ne waɗanda babu tabbas cewa sun samu wannan kariyar, zantuka ne na mutum wanda zai yi a samu daidai, zai yi a samu kuskure a ciki. To duk wani wanda zai yi inkari na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan zamanin, to za ka samu yana da alaka da waɗanda suka yi musu da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a daɗaɗɗen lokaci. Za ka samu duk wasu dalilai da mai musu ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kawo a wannan zamanin, to za ka tarar cewa ya dogara ne kacokan da shubuhohi da zantuttuka da ruɗani da maƙiyan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kawo a tsawon lokaci. To wannan yasa muka ga dacewa na cewa sakamakon ruɗan mutane da ake yi da da'awa na ilimi, da da'awa na bincike, da da'awa na sani, ta akwai buƙatar lokaci zuwa lokaci mutane a dinga motsa su, a dinga yi musu caji domin su zamto sun samu kariya, kamar yadda ake cewa rigakafi tafi magani.
Kafin mutum cutar ƙiyayya sunna ta kama shi, kafin mutum ya zamto ya ɗamfaru da shubuhoyi na makiya hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da akwai buƙatar ya san su, ya san su wane ne masu wannan da'awar, su wane ne masu yin wannan tunani, menene shubuhoyinsu, menene makamarsu, saboda abin da ka kwana da saninsa yana da sauƙi wajen warwarewa. Amma abin da baka san shi ba, dare ɗaya rana ɗaya tunkare ka, to sai ga mutum ya shiga rudani, ya shiga rikicewa, ta yadda watakila idan ba Allah ne yi masa gamdakatar ba, ya zamto wani abu ya shafe shi na shubha ko wani rudani na makiya hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yasa muka ga a yanzu ma mu tattauna dangane da wannan maudu'i a cikin 'yan takaitaccen wannan lokaci, sannan mu ba da tarihi na su waɗannan ƙungiyoyi wanda suke gaba ko suke musu akan sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma wasu daga cikin 'yan tunaninsu da suka dogara a kansa. To sai mu ga da haka insha Allah ta'ala mun samu waraka, sannan da haka sai mu ga cewa mutum zai samu takobi, amma ba takobi na yaƙi ba, takobi wanda zai kare kansa daga waɗannan shigoyi. To idan aka ce sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, abinda ake nufi da sunna shine at-tariqa, at-tariqatu was-sabil, hanya, tafarki, shi ake nufi da sunna. Sannan daga cikin muradifat ko mutaradifat na sunna akwai hadisi. Idan aka ce maka hadisi, shi ma sunna ne. Hakanan daga cikin dalilai da magabata suke dogaro da shi, suna ɗaukar sunna a matsayin addini kulluhu. Idan suka ce maka sunna, suna nufin addini, ba sunna irin ta malaman fikihu ba, su ce akwai alwajib, akwai kuma mai almandub, ko su ce akwai as-sunna, akwai almustahab, akwai almakruh, akwai haram. A magabata idan suka ce maka sunna, akwai wanda idan suna faɗa suna nufin addini baki ɗayansa. Wasu kuma malamai cikin magabata idan suka ce maka as-sunna, suna nufin al'aqida, aqida gaba ɗaya suna cewa da ita sunna. Shi yasa ma Abdullah ɗan gidan al-Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal ash-Shaybani, wanda ya kasu shekara ta 290 bayan hijira, ya rubuta littafi mai suna as-Sunna. Haka na irin su al-Imam al-Khallal suka rubuta as-Sunna. Haka na Ibn Abi Asim shi ma ya rubuta littafin sana as-Sunna. Hal al-Imam al-Baghawi shi ma ya rubuta Sharh as-Sunna. Idan ka ɗauko wannan littattafai zaka ga bayani ake akan tsatsan aqida, amma sunansu as-sunna. To mu ma'ana idan muka ce as-sunna, muna nufin dukkanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ita wannan sunna din muna nufi maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, zantukansa, a bisa tarifi na malaman hadisi cewa duk abin da aka jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifatin khulqiyya aw khalqiyya, abin da aka ce Annabi ya ce, ko abin da aka ce Annabi ya aikata, ko abin da aka ce wannan sifa ce ta halitta ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin gashin Annabi, irin tafiyar Annabi, ko abin da aka ce a'a sifa ce ta ɗabi'a ba ta halitta ba, gaskiyarsa, amanarsa, kyawun halayya ta manzan Allah, duk wannan sunansa hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na daga cikin abin da yake ƙarfafa wannan ta'arifi na cewa a sunna ana nufin tafarki, ana nufin hanya, shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin da al-Imam Muslim ya rawaito cikin sahih littafin sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man sanna fil Islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu." Duk wanda ya sunnanta wani aiki a musulunci yana da ladansa, yana kuma da ladan wanda ya yi irin wannan aiki a bayansa. Abu na biyu shine matsayin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma kasantuwarta hujja a addini. Matsayin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma kasantuwarsu hujja a addinin musulunci. Kamar yadda na faɗa a fari Cewa su addinin nan, afwan, shi addinin nan na musulunci ya dogara ne akan wasu masadin, ko ka ce al'adilla, wasu dalilai. Malaman usul fiqhi suna kasa su zuwa kaso biyu: akwai al'adillatul muttafaqu alaiha, akwai al'adillatul mukhtalafu fiha, dalilan da aka haɗu a kansu wanda babu saɓani, akwai kuma dalilan da ake da saɓani a kansu. Daga cikin dalilin da babu saɓani a kansa akwai Alƙur'ani. Kowace ƙungiya, kowace mazhaba cikin mazahib da muke da su suna amfani da Alƙur'ani, sun yadda Alƙur'ani hujja ne. Na biyu akwai as-sunna, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan mazhabobin da muke da su sun yadda cewa hadisan annabi hujja ne. Na uku akwai al-ijma', ijma'i. Wannan mazahib da muke da su sun yadda ijma'i hujja ne. Akwai kuma al-qiyasus sahih, qiyasi ingantacce, shi ma hujja ne a wajen waɗannan mazahib ɗin. To waɗannan su ne dalilai waɗanda ake cewa da su al'adillatul muttafaqu alaiha, dalilan da aka haɗa a kansu. To ƙur'ani ta fuskar kafa hujja, ƙur'ani ta fuskar kafa hujja ba ana nufin ta fuskar kasantuwarsa ingantacce ko ba ingantacce ba, domin akwai bambanci tsakanin haka. Ala wasalan marhaban. Ƙur'ani ta fuskar kafa hujja shine mataki na ɗaya. Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fuskar kafa hujja ita ce mataki na biyu. Kamar yadda hadisi na Mu'adh ibn Jabal, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike shi zuwa ƙasar Yaman, ya ce zaka je wa wasu mutane ma'abota littafi, da me zaka yi musu hukunci? Yace zan musu hukunci da littafin Allah. Yace sannan da me? Yace idan ban samu ba zan musu hukunci da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace idan ban samu ba kuma zan yi ijtihadi, na duba Qur'ani, na duba sunna, sai na ijtihadi ya zamto na ba da hukuncin da ya kamata. To kaga wannan ta fuskar kafa hujja kenan. Amma ta fuskar inganci, yadda Alkur'ani yake ingantacce, haka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take ingantacciya. Shi yasa al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala yana ɗaya daga cikin manyan malamai waɗanda suka yi bayani mai faɗin gaske dangane da hujjiyatu sunna, cewa sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama hujja ce, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hujja ne. Al-Imam Shafi'i yayi dogon bayani a cikin littafinsa na Ar-Risala. Hakanan yayi dogon bayani a cikin littafinsa Ikhtilaful Hadith. Haka Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu karata 204, i waɗannan bayani. Daga cikin bayanan da Al-Imam Shafi'i a taƙaice, Al-Imam Shafi'i ya ce sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam takan iya zamtowa a bisa fuskoki guda huɗu dangane da Alkur'ani. Ko dai na ɗaya ya zamto hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ƙarfafa wani bayani wanda akwai shi a Alkur'ani. A ce ga wani bayani ya zo a Alkur'ani, sai kuma hadisai su zo sai su ƙarfafa wannan bayanin, su goyi bayan wannan bayanin da ya zo a cikin Alkur'ani mai girma. Na biyu, wani abun da izo a cikin Alkur'ani a dunkule, sai hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam su kuma sai su zo sai su yi sharhinsa, sai su ƙara bayani a kansa. Hakanan wani abun da yake am ne, sai kaga sunna ta zo ta yi taksisinsa. Wani abin da yake muƙayyadi ne a cikin Alkur'ani, sai kuma sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo ta yi idlaqinsa. Sannan daga ciki sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam takan iya zuwa da wani hukunci wanda babu shi a cikin Alkur'ani. Amma kamar da za mu faɗi dalilai da dama cewa duk wani abu da Annabi zai faɗa ko da babu shi a cikin Alkur'ani sunansa addini.
Ko da ka duba Ƙur'ani babu shi, to sunansa hujja, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah yake shar'antawa, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shar'antawa. Ka ɗauki misali na abin da sunna take ƙarfafawa alhali akwai shi a Ƙur'ani: zantukan da suka zo akan sallah, akan zakka, akan hajji, duka a Ƙur'ani wannan bayanai sun zo cewa a tsaida sallah, a ba da zakka, a yi aikin hajji. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. To kaga wannan umarni ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar dangane da abin da ya shafi aikin hajji. To idan ka dawo sunna cikin hadisai, sai kaga akwai irin waɗannan zantuka da yawa wanda Annabi ya kwaɗaitar da mu akan tsaye da sallah. Sai kaga akwai irin waɗannan bayanai da yawa waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaburar da mu akan zakka, waɗanda Annabi ya kwaɗaitar da mu akan aikin hajji. To kaga ainihin su akwai su a Qur'ani, amma hadisan Annabi sai suka zo suka ƙarfafa waɗannan bayanan. Hakanan dangane da abin da ya shafi wani abin da izo mujmalan a cikin Alkur'ani, ya zo a dunkule, misali aikin hajji, misali zakka, misali azumi, duk waɗannan Allah ya ce mi ya alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum. Furida alaykumus siyamu, an farlanta muku me? Yin azumi, shine ma'ana kutiba. Amma yadda ake azumi daki daki, Allah bai mana bayani a cikin Alkur'ani ba. Aikin hajji da Allah ya ce walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila, Allah bai mana bayani daki daki ba. Amma kana zuwa cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji Annabi ya ce khudhu anni manasikakum, daga gare ni za ku koyi aikin hajjinku, ku koyi aikin hajji daga wajena. Shi yasa Annabi sallam ya zo ya yi shi a aikace, daki daki, filla filla. Idan kana so ka yi hajji karɓaɓɓe, dole sai ka dawo cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a nan ne za ka koyi aikin hajji. A Ƙur'ani shi aka yi kawai a je a yi hajji, amma filla filla bayaninsa sai ka komo cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakanan akwai abin da ake cewa da shi al'am, abin da za a zo gamamman zance, amma sai ka samu Alƙur'ani da ya zo da shi a game, sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo ta yi takhsisin wasu abubuwa waɗanda babu su. Ka tambayi duk wani mai musu akan sunna, mai cewa shi kawai Ƙur'ani zalla. Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi sai ya ce hurrimat alaikumul maitatu waddamu. Wanda ya ce Ƙur'ani zalla zai bi, tambaye shi yana cin kifi? Zai ce eh, ina ci. Sai ka ce to me rai kake zuwa a kamo maka, ko kuma kawai zuwa kake ɗan kamfani wanda ya daskare cikin kankara? Amma dai kowa ya san kifi menene, mafi yawanci 99.9 muna cin sa ne a matacce. Amma Allah sun tala gashi ya ce na haramta muku abin da yake matacce ne, shi abin da yake mushe ne na haramta muku. Amma ina muka samo halaccin cin kifi ko da ya mutu? Mun same shi ne cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da yake duk mun karanta shi, Annabi sai yake cewa huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. Hakanan a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uhillat lana maitatani wa damani. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ambaci alhutu wal jarad, ice kifi da kuma fara an halatta mu. Mutum yana cin hanta ko baya ci? Yana ci. Mecece? Jini ne. Da nassin wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi sai ya ce na halatta muku cin ita wannan hanta din.
To kenan kaga abin da ya zo a Ƙur'ani a matsayin am, abin da ya kassasa mana shi takhsisinsa shine hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba da ban hadisai ba da bai halatta wani musulmi ya ci fara ba. Ba da ban hadisai ba da bai halatta wani mutum ya ci kifi ba, domin ɗan kamfani ne mafi yawanci. Ba zuwa kake a kamo shi a ruwa sannan ka danne ya fuskanci gabas ka ce bismillah ka yanka shi ba. Sai ya mutu sannan mai suya zai zo i kankare shi yayyanka, sannan kuma zo a gasa mutum ya cinye. Amma hatta ɗan ƙur'aniyun wanda yake ƙaryata hadisan annabi ya yarda yana cin kifi, ma kuma a nassin ƙur'ani cewa aka yi mataccen abu haramun ne. Ana ganewa. To ta yana muka fa'idanci da wannan cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakanan abin da ya shafi zantukan da suke mutlaq a ƙur'ani, akwai abin da ke da shi mutlaq. In ba da misali, Allah ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Al'aidu nan alkaffu da nan as-sa'idain, ko ka ce ar-rusug as-sa'idain, da nan al'adud, duk sunansa hannu. Yanzu mutumin da aka zo aka sare masa daga nan kafaɗa aka sauke masa hannun, za a ce an yanke masa mai hannu. Wanda aka cire iya nan shi ma sai ya ce an sare masa hannu. Wanda aka cire masa iya nan shi ma sunansa an sare masa hannu. Da aka shi Allah Qur'ani cewa yi duk wanda da ɓarawo da ɓarauniya faqta'u aydiyahuma, a sare musu hannaye. Kana zuwa wajen wani alƙalin, idan ɗan ƙur'aniyun ne sai ya ce to ai Allah ce a sare hannu, tun daga nan zan sare. Ina ga komai taurin kanka a ƙur'aniyun, idan alƙali ya ce daga nan zai sare, sai ka ce baka yadda ba, ka fita daga yau. Me yasa? Sai ka ce saboda annabi ya ce me daga nan za a yi. Ita hannu tun daga nan har zuwa nan sunansa hannu. Amma annabi sallallahu da ya zo hadisansa sai ya taƙayyidin wannan mutlaq ɗin sunan hannu ɗin, sai ce to inda za a yanke shine iyana. Daga ina muka samu wannan? Daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakanan sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam tana zuwa da hukunce-hukunce wanda ike daga gare ta ne, babu su a Qur'ani. Misali, a cikin suratul Nisa Allah subhanahu wataala ya yi bayanin matayen da suka haramta ga mutum. Ko hurimata alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti, har zuwa ƙarshen aya. Sai ga wani hukunci daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce, hadisin Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa la tunkahu almar'atu ala ammatiha wala khalatiha. Ba za a auri mace idan kana da mata, ba za ka je ka auro ammata ba. Amma ita ce ‘yar uwan mahaifinta, ƙanwan mahaifinta ko wan mahaifinta, ko ya afuwan yar mahaifinta. Hakanan halatta, duk yadda ka kai ga kwaɗayi, kaga wata zuƙeƙiyar mace a danginsu, amma ƙanwar mahaifiyar matakka ce, to wannan bai halatta ka aure ta ba. Akwai wanda ya taɓa irin wannan auren? Babu. Saboda Annabi sallallahu ya ce ba za a auri mace sannan a je a auro ammata ba, yar uwan mahaifinta, yar mahaifi ko kanwan mahaifi. Sannan ba za a auri mace kuma ka je ka auro khalatta ba, kanwan mahaifiyarta ko yar mahaifiyarta. To kaga wannan hukunci ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi a cikin hadisinsa, wanda kuma wannan ike tabbatar da cewa sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam tana dogaro da hukunci wanda babu shi a cikin Alkur'ani mai girma. Da wannan ne za mu fahimci girma na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta kai ga ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi, al-Imam Abu Amr al-Auza'i, wanda ya rasu shekara ta 157 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake faɗa wani zance, yake cewa alkitabu ahwaju ila sunnati min sunnati ila alkitab. Cewa alqur'ani shi yafi buƙatuwa zuwa ga sunna, zuwa ga hadisi, akan buƙatuwar da sunna take da ita a cikin alqur'ani. Me yasa ya faɗi wannan magana? Saboda mafi yawanci abubuwan da suka zo a alqur'ani sun zo ne ijmalan, a dunkule Allah subhanahu wa ta'ala i bayaninsu, saboda ya san ya wakilta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya mutane bayani. Ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya ƙara wa mutane haske kan abin da ya ambata a cikin alkur'ani mai girma. Haka na al-Imam Yahya ibn Kathir al-Yamami, wanda ya rasu shekara ta 132 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda al-Imam Darimi yake cikin sunan nasa yake cewa sunnatu qadiyatun ala al-Qur'ani wa laysa al-Qur'anu biqadin ala sunna. Cewa sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce take hukunci akan alqur'ani, ba alqur'ani ne yake hukunci akan sunna ba, saboda buƙatuwar da alqur'ani yake da shi zuwa ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaba ta uku shine hujjiyatu sunna daga dalilai na shari'ar musulunci, dalilai na alkur'ani da kuma dalilai na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga duk wanda ya karanta Qur'ani daga farko zuwa ƙarshe ya kuma san wani abu na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai san cewa sunna ta annabi hujja ce, hujja ce qat'iyya dangane da abin da ya shafi dukkanin al'amura na rayuwa, dangane da abin da ya shafi dukkanin ibadodinmu da kuma aƙidanmu. Yadda alkur'ani ake kafa hujja da shi, haka ma ita ma sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ake kafa hujja da ita. Allah subhanahu wa ta'ala a littafinsa mai tsarki yana faɗa a cikin wata aya yake cewa dhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Ku tuna abin da ake karantawa a cikin gidaddajinku na daga ayoyin Allah da kuma hikima. Al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, wanda ya rasu 751 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin littafinsa na Kitabur Ruh yake faɗa wani zance, yake cewa wal hikmatu hiya sunnah bittifaqi as-salaf. Cewa al-hikma da Allah ya ce ku tuna abin da ake karantawa na daga littafi, na daga ayoyin Allah subhanahu wataala da kuma hikima, ice duka magabata sun haɗu akan hikiman nan da aka faɗa ita ce sunna, ita ce hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ice abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na daga Allah subhanahu wataala, ice wajibi ne a gasgata annabi sallallahu alaihi wasallam a kuma yi imani da shi. Ice littafin Allah da annabi yake ba da labari, ice Allah ya ce, yadda muka gasgata annabi sallallahu alaihi wasallam, haka nan idan annabi ya faɗi hadisansa wajibi ne a gasgata manzo sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma a yi imani da shi akai. Haka nan Allah subhanahu wa ta'ala cikin bayani na hujja na zancen annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qul ati'u Allah wa ati'u rasul fa in tawallaytum fa inna ma alaihi ma hummila wa alaikum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma ala rasuli illa al-balagul mubin. Allah ya ce ka gaya musu su bi manzan, su bi Allah, sannan su bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan kaga biyayya ga Allah shine na farko, sannan sai ya ce su bi manzo. Kenan kaga zancen Allah shine alkur'ani, zancen manzo Allah kuma shine hadisansa sallallahu alaihi wasallam. Haka na a wata aya Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa innama kana qaulul mu'minin idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun wa man yuti Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqi fa ulaika humul faizun. Cewa zancen mumini, zancen muminai idan aka kira su zuwa ga Allah da manzansa domin annabi ya hukunci tsakaninsu, suna cewa mun ji mun yi biyayya.
Ba sa tawaye ga hukuncin Allah, ba sa kuma yin tawaye ga hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakanan Allah ya faɗa wata aya cewa ma atakum rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda annabi ya zo muku da shi ku karɓa, ku riƙe shi, abinda ya hane ku ku hannu. Ƙarƙashin wannan ayar, ɗaya daga cikin manyan sabon manzala sallallahu alaihi wasallam, kamar da al-Imam Bukhari ya rawaito, Abdullahi dan Mas'ud ya fahimci maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hadisansa daidai yake da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala an ya kasance yana tsine wasu mataye masu wasu ɗabi'u. Ice la'anallahu annamisat wal mutanammisat wal washimati wa la'anallahu al mutafallijat. Ice Allah subhanahu wata'ala ya tsine wa masu yin washmu, masu yin tatu, masu yin zane a jikinsu. Allah ya tsine musu. Allah ya tsine wa mata masu rage girar idanunsu ko masu cire gira. Allah ya tsine wa mata masu sanya wushirya, alhali ba su da wushirya, kawai ta je ta tsaga saboda wushirya ta zamto ta fito a gare ta. Imana abin da zai janyo mata kyawu, tana buɗe baki a ce masha Allah, ai bakinta bakin masu wushirya ne. To sai ce duk waɗannan Allah ya tsire musu. Wata mata da ake cewa da ita Ummu Yaqub, sai ta same shi za ta yi masa ƴar ƙure, wataƙila ta ce minti 10 10, shi kuma ya ce minti 10 ya yi min kaɗan. To ta samu Abdullahi ɗan Mas'ud. Abdullahi ɗan Mas'ud ta ce kai ne mai la'antar wane da wane, wance da wance, kana ce Allah ya tsine wa wance, wance ma Allah ya tsine mata, wance ma Allah ya tsine mata. Sai ta ce a ina kaga wannan zancen cewa Allah ya tsine musu? Sai ya ce a littafin Allah. Da confidence nasa ya ce a littafin Allah. Ta ce na karanta tun daga farko har ƙarshe, amma ban ga inda Allah ya ce ya tsine musu ba. Abdullahi ɗan Mas'ud kaga ai kamar an ƙure shi, sai ce la in kunti qara'atihi laqad wajadti, in dai kin karanta to lalle kin samu. Amma qara'ati qaulallahi ta'ala wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Baki karanta abinda Allah ya ce, abinda annabi ya zo muku da shi ku karɓa ba, abinda ya ne ku kwano. Ta ce na karanta, na san wannan. Ita ce to annabi ya hana. Kaga fahimta Abdullahi dan Mas'ud shine me? Duk abin da aka ce annabi ya hana ko annabi ya yi umarni daidai yake da Allah ya nassanta a cikin Alkur'ani, ba bambanci. Kuma ita ma matar Ummu Yaqub ba ta yi masa musu ba, saboda imanin da take da shi cewa hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da ba a Qur'ani zo ba daidai yake da hukuncin da ya zo a cikin Alkur'ani. Ina fata ana ganewa. To kaga fahimta ce wannan kai tsaye kan cewa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam hujja ne, kuma ta fuskar kafa hujjar daidai suke da Alkur'ani mai girma. Idan ka komo ɓangaren hadisai na manzala sallallahu alaihi wasallam, nan ma za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisai da dama matsayi na sunnarsa. Akwai hadisin Abu Dawud wanda ya fitar da shi cikin sunan nasa, hadisi na Al-Miqdam ibn Ma'ad Karib. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala inni utitu al-Qur'ana wa mithluhu ma'a. Yace ni an bani Alqur'ani da kwatankwacinsa. Menene kwatankwacin Alqur'ani? Shine sunna, shine hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa al-Imam al-Khattabi rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu shekara ta 388 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake faɗa kamar da al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala ya kawo a cikin tafsirin sa na al-Jami' li ahkam al-Qur'an, yake cewa ma'ana na shi wannan hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama utiyal kitaba wahayan yutla, an bashi wahayi wanda ake karantawa, wa utiya min al-bayani mithlahu, an bashi bayani wanda yake kwatankwacin Alqur'ani. Ice ma'anar haka ay udhina lahu an yubayyana Ma fil kitabi, an masa izini ya bayyanar da abin da Alƙur'anin ya ƙunsa. Haka al-Imam al-Khattabi rahimahullahu ta'ala ya ambata. Kenan akwai alwahayul matlu, wahayin da ake karantawa shine Alƙur'ani. Akwai kuma wahayin da shi kuma bayani ne na gundarin abin da ya zo a cikin Alƙur'ani, wanda shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa wasallam. To wannan shi ma hadisi babu shakka yana ƙarfafar wannan magana na cewa Alƙur'ani yadda yake hujja, haka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take hujja. Shi yasa ma al-Imam Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit, wanda ya rasu shekara ta 150 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin littafi na Al-Mizan al-Kubra na Ash-Sha'rani, Imam Abu Hanifa yake cewa: "Iyyakum wal qawli fi dinillahi ta'ala bir ra'yi." Yace na hane ku da yin magana da ra'ayi a cikin addinin Allah. Ba ka da dalili ka dinga magana da ra'ayinka kawai da san zuciya. Yace to na hane ku da yin haka. Wa alaikum bittiba'i sunna, ne muku umarni da bin sunna. Yace fa man kharaja anha dalla, duk wanda ya fita daga sunna to ya riga da ya shiga daji, ya nausa daji, ya riga da ya bata. Haka na Imam Malik ibn Anas, Imam Darul Hijra, wanda ya rasu shekara ta 179 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam Suyuti ya kawo cikin Miftahul Janna fil Ihtijaj bis Sunnah, Imam Malik yake cewa: "As-sunan safinatu Nuh." Sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sune jirgin Annabi Nuhu. Man rakibaha naja wa man takhallafa anha garik. Dukkanin sunna ta Annabi sallam to jirgi ne na Annabi Nuhu, shine ake cewa jirgin fito. Duk wanda ya hau wannan jirgi to ya tsira, wanda kuma bai hau wato hakika ya riga da ya dilmiya a cikin wannan ruwa. Haka na al-Imam Shafi'i, Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i, wanda ya rasu 204 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da al-Imam Zahabi ya ka cikin Siyar A'lam an-Nubala nasa, al-Imam Shafi'i yake cewa: "Idza sahha al-hadithu fa huwa madhhabi." Duk sanda aka ce hadisi ya inganta daga Annabi, to wannan shine fahimtata, wannan shine ra'ayina. Hakanan Imam Ahmad bin Hanbal, wanda ya rasu shekara ta 241 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abdurrahman bin al-Jawzi ya kawo cikin Manaqib na Imam Ahmad, Imam Ahmad ya ce: "Man radda hadith Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa huwa ala shafa halaka." Duk wanda juyar da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya watsi da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan yana dab da halaka ne, ya tsallaka boda ta halaka. To duk wannan zantuka na waɗannan al'a'imma suna nuni da riƙo, suna umarni da ƙanƙame suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaba ta kusa ta ƙarshe shine tarihi na waɗanda suke musu ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk zantukan da ake yi a wannan zamani na masu inkarin sunna, na masu kashi buha, na masu ɗauka wannan hadisi su jifa da shi, na masu ɗauko waɗannan hadisai su ce sun saba da hankali, na masu ɗauko wasu littattafai su ce waɗannan littattafai gaba ɗaya ƙarairayi ne a ciki, ba wani abu ne wanda yake sabo ba ga wanda ya karanta tarihi na sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka koma za ka ga al-Imam Ibn Abdul Barr a cikin Jami'u Bayanin Ilmi Fadlihi, wanda ya rasu shekara ta 463 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kawo wata magana ta ɗaya daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine Imran ibn Husayn radiyallahu ta'ala anhu. Wani mutum ya zai samu Imran dan Husayn, sai ya tambaye shi dangane da wata mas'ala. Sai Imran dan Husayn sai ya zantar da shi, ce ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Sai wannan mutumin ya ce da Imran, ba na so ka gaya min mai Annabi ya ce, ni kawai ka gaya min mai Ƙur'ani ya ce. Kaga wannan ya ƙoshi da bid'a qur'aniyun, yace kawai mai Qur'ani ya ce. Imran dan Husain sai ya fusata, yace: "Innaka mar'un ahmaq." Yace kai mutum ne wawa mara hankali. Yace shin atajidu fi kitabillahi az-zuhra arba'an?
Shin a cikin Alkur'ani kaga inda Allah ya ce sallah azhar raka'a huɗu ce, wala tujharu fiha bil qira'a, kuma sannan kada a bayyanar da karatu? A Qur'ani a ina Allah ya faɗa haka? Ya lissafo masa wannan sallolin. Idawo ɓangaren zakka, nan ma ya lissafa masa. Ice shin kaga inda Allah yi bayanin zakka daki daki a cikin littafinsa? Ƙarshe Imran ɗan Hussein sai ya ce to ka sani Alƙur'ani duka ya yi bayanin waɗannan a dunkule, amma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce wacce ta bayyanar da haka. Hakanan shigen wannan ruwaya ta zo a cikin Al-Mustadrak al-Sahihain na Abu Abdullahi al-Hakim Naisaburi, wanda ya rasu shekara ta 405 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar ɗaya daga cikin attabi'iyyin ko attabi'un, shine al-Imam Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu shekara ta 110. Yake ba da labari, yake cewa lokacin da Imran dan Husayn yake zantar da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wani mutum yake cewa da shi, ya Aba Nujayd, haddithna bil Qur'an, ka zantar da mu da Qur'ani, kana ta gaya mana hadisai, muka gaya mana Qur'ani kawai. Sai Imran dan Husayn radiyallahu ta'ala anhu sai yake cewa, kai da ire-irenka masu ra'ayinka, ai kuna karanta Qur'ani ko? Ice eh, muna karantawa. Sai ce to yanzu ku yi mana bayanin irin yadda muke sallah, ina so ku yi mana bayani a Qur'ani yaya take. Za ku iya wannan bayanin? Mutumin ya yi shiru. Ice zakka da muke yi, ina so ku yi mana bayanin yadda ta zo a Qur'ani. Nan ma suka shiru babu amsa. Ilissafo musu abubuwa da dama da dama. Ƙarshe sai Imran ɗan Hussein radiyallahu ta'ala an sai ya shiga bayani, yi masa bayanin sallah, yi masa bayanin zakka, duka hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutumin da yake Allah ya nufe shi da shiriya, sai yake cewa da shi, ahyaitani ahyakallah, ka raya ni, Allah ya raya ka, ka cece ni, na sauka daga layi, na nufi daji, na bata, amma kai ne ta sanadiyar ka Allah subhanahu wata'ala ya cece ni, ya kuma shiryar da ni na dawo hanya. Al-Imam al-Hasan al-Basri yake ba da labari, ice wannan mutumin da izo iwa Imran bin Hussein waɗannan tambayoyi bai rasu ba sai da ya zamto cikin manya-manyan malamai, ya zamto cikin manya-manyan fuqaha'u da musulunci yake amfana da su, ta sanadiyar bayani da jawabi da Imran dan Hussein radiyallahu ta'ala anhu ya yi masa. Haka nan idan ka taho za ka ga irin waɗannan abubuwa na musu ga sunna ya ci gaba da faruwa har zuwa lokacin zamani na Ayyub ibn Abi Tamim as-Sakhtiyani, wanda ya rasu shekara ta 131 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. I wata magana yake cewa, idza haddathta rajula bis sunna, idan ka zantar da mutum sunna hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce da kai, da'ana min hadha, ka ƙyale ni, ni ba sunna nake so ba, Qur'ani nake so. Fa'alam annahu dallun mudillun, ka sani wannan mutumin batacce ne ko ya batawa ne. Haka Ayyub da Abi Tamim as-Sakhtiyani rahimahullahu ta'ala ya ambata. To haka aka yi ta samu ɗaya bayan ɗaya masu musu ga sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wancan ya bayyana a yi maganinsa, wancan ya musu a gamsar da shi, haka wasu su shiryu, da haka haka ya zamto an yi maganin waɗanda suke musu ga sunna. Kuma ga wanda ya karanta tarihi bisa abin da malamai suka ambata, zai ga cewa wannan matsalar ta musu ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda ya tattara sansanin mutane suke musata, ita ce ƙasa ta Iraki. Domin waɗanda alimamu Shafi'i ya ambata, shi Imran bin Hussein ya taso a Basra ne, haka nan Ayyub shi ma mutumin Basra ne. Hakanan waɗanda alimamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala ya ambace su mafi cikin waɗanda suka yi inkarin sunna, su ma mafi yawancinsu mutanen Basra ne. To da aka kusan Iraki ita ce ƙasa wacce ta tara mutanen da suke inkarin cewa sunnan Annabi hujja ce. Ita ce ƙasa wacce ta tare mutanen da suke musu dangane da hadisan manzala sallallahu alaihi wasallam. To amma lokaci bayan lokaci sai da ya zamto wannan matsalar an yi maganinta.
Ba a samu 'yan ƙur'aniyun sun yawaita ba, ba a samu masu ƙaryata hadisai sun yawaita ba. Amma daga baya sai wannan biɗa ɗin sai ta sake hauhawa, ta sake girma ta hanyar wasu ƙungiyoyi da ake da su. Daga cikinsu akwai ƙungiyar 'yan Shi'a, daga cikinsu akwai ƙungiyar Khawarij, daga cikinsu akwai ƙungiya na Al-Mu'tazila. Ni bayani a taƙaice cikin minti 5 kan waɗannan ƙungiyoyi. Idan ka ɗauko ƙungiyar Shi'a, tana musu ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa take musu? Saboda abin da ta gina aƙidar ta akai. Sun gina aƙidar su akan kafirta majority na sabon manzala sallallahu alaihi wasallam. Mafi ƙololuwan namba na waɗanda Shi'a ta yadda cewa ba su ridda ba a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su wuce mutum 15 ba. Shine ƙololuwan namba. Alhali kamar yadda al-Imam Abu Zur'a Tarazi, Ubaidillah ibn Abdul Karim yake faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati aƙalla ya ban sahabbai da ba su gaza mutum 120,000 ba. Ta amma a cikin 120,000 ɗin nan, waɗanda Shi'a ta gamsu da su, ta abunta da su, ƙololuwan nan ba su wuce mutum 15 ba. A wasu gwayoyinsu idan kuna karantawa za ka ji an ce mutane sun yi ridda idan ban da mutum huɗu, mutane sun yi ridda idan ban da mutum biyar. To duk wannan saɓanin ruwayoyin, mafi ƙololuwa idan ka tattara waɗanda aka ce ba su ridda ba su wuce 15 ba. To tun da ko sun kafurta mafi yawa, to mafi yawan nan kuma su ne waɗanda suke masu hadisai da yawa. To sai zamto daga nan sun ƙaryata mafi yawa na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan duk wani hadisi da izo akan bayani kan falalar wani sahabi, sai na Abubakar, Umar, Usman, duka za ka ga ba sa izina da shi. Misali, za ka ɗauko Sahih Bukhari, akwai Kitabul Manaqib, akwai Manaqibul Muhajirin, akwai Manaqibul Ansar. Idan ka ɗauko Sahih Muslim, shi ma akwai Kitabul Manaqib a ciki. Idan ka ɗauko littattafai banda waɗanda suka yi rubutu sukutum akan bayanin falalar sahabbai, kamar irin su Fada'ilus Sahaba na Ahmad dan Hanbal, irin su Fada'ilus Sahaba na Nasa'i, ko Fada'ilus Sahaba na Ali bin Umar Daraqutni, da shagal tafai da malamai suka yi, duka hadisai ne ake ambata. To duk wannan hadisan, in dai ba falalar Sayyidina Ali aka faɗa, ko falalar Sayyidina Sayyidatina Fatima, ko falalar Sayyidina Al-Hasan, ko falalar Sayyidina Al-Husain, ko falalar Sayyidina Ammar bin Yasir, ko irin su Abu Dharr al-Ghifari, ko irin su Al-Miqdad ba, a wajen su duk suna ɗaukar cewa wannan ƙarya ne aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga sun ƙaryata mafi yawa na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakanan ƙungiya na Al-Khawarij, ita ma a karon farko ba ta ƙaryata hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma daga bisani saboda saɓanin da ya faru tsakanin manyan sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na Ali, sai na Muawiya, sai suka ce to duk wanda ya yadda da wannan at-tahkim, wannan alƙalancin, wannan sulhun da aka ce a yi tsakanin ɓangarorin nan guda biyu, in dai ka yadda, to kai ma ka kafirta, da aka hadisanka sun tashi daga aiki. Su ma daga nan suka fada cikin masu ƙaryata hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakanan akwai ƙungiyar Al-Mu'tazila. Su ma Al-Mu'tazila sun musa adalatu sahaba, sannan sun kafirta wasu daga cikinsu, sun kafirta sahabban da suka yi saɓani a tsakankaninsu har ya kai zuwa ga yaƙi, ɓangaren Nana Aisha, ɓangaren Mu'awiya, ɓangaren Sayyidina Ali, duk waɗannan suna kallon su a matsayin waɗanda ba za a karɓi zantukansu ba. Shi yasa hadisan Talha bin Ubaidillahi ba sa izina da su, hadisan Zubair bin Awwam ba za su izina da shi ba, hadisan Nana Aisha ba sa izina, hadisan Sayyidina Ali da duk wanda ya shiga wannan sabanin ba za su izina da hadisansa ba. Sannan sai suka zo da wata ka'ida cewa hadisin da yake ingantacce shine wanda i daidai da hankali. Shi yasa wannan fitintinin na yanzu da duk wasu masu inkarin hadisi zaka tarar 'yan makarantar Mu'tazila ne. Duk shubuhohin da suke kawowa suna dogaro ne da shubuhohin da Mu'tazila suka kawo kan hadisan manzala sallallahu alaihi wasallam.
So da su hankali a wajensu shine abin gabatarwa akan nassi, yuqaddimuna al-aqla ala nas. Abinda aka ce ma annabi ya ce, to kawai kakka tafi wannan isnadi, ko Bukhari 1000 ne suka rawaito irin ta yaran mutanen, to za ka ga ba za su yi izina da shi ba. Kawai sai su ce a tafi sacin hankali, ya yadda ko bai yadda ba, ya yi daidai da hankali ko bai daidai da hankali ba. To idan ya yi daidai da hankali, kawai sai su ce to shi kenan, wannan ya daidai da hankali, sai mu karɓe shi. Amma ai ko yanzu mutum a addini, ai ba wanda ya ce ba za a yi al'akari da hankali ba. Haka ne? Domin hankali shi ake cewa manatu taklif. Duk wani abu da Allah zai ce ka yi, yana izina da hankali. Amma hankali yana da iyaka, hankali na da limit nasa. Yanzu a gida za ka zo da abu, kana so ka yi aure, iya tunaninka auren nan shine maganin matsalarka. Amma ka je wajen babanka, ka je wajen mahaifinka, sai ce baya tunanin haka ne daidai, shi hankalinsa ba haka ya bashi ba. To a cikin kwane ne mahaukaci, ne mai hankali? Kuma kai ka san kana da hankali, balle ko mahaifinka. Kenan kaga muna da mun sha bamban wajen me? Wajen hankali. Shi yasa addinin musulunci ba ce aka yi hankali kada ya yi amfani ba, aka ce hankali za a yi amfani da shi, amma yana da iyakarsa. An fahimta? To su almu'tazila suna gabatar da hankali. Sannan daga cikin abubuwansu suna da wasu al'usul al-khamsa. Al'usul al-khamsa, na ɗaya akwai at-tauhid. Shi kuma tauhidi a wajensa, mun yanzu idan ka ce at-tauhid kana nufin kaɗaita Allah subhanahu wataala. Su kuma a wajensu ba haka suke nufi ba, suna nufin tauhidi kore dukkanin wata sifa cikin sifofin Allah subhanahu wataala. Tauhidi shine ka yadda cewa Qur'ani halitta ne. Tauhidi shine duk wani abu da yake nasa azabar kabari ka ce ƙarya ne, bai inganta ba. To wannan shine tauhidi a wajensu. Haka nan suna da ƙa'ida ta biyu, shine al'adil. Shi kuma shine nafil qada'i wal qadar, bi ma'ana kore al qada wal qadar, sabanin Ahlus sunna wal jama'a. Haka nan suna da almanzila bainal manzilatayn, shine sahibul kabira, wanda yake ya aikata babban laifi, abubuwan da ake ta suka ba'ir dhunub, to shi ba za a ce da shi mumini ba, sannan ba za a ce da shi mai kafiri ba. Amma kuma tare da haka fa, su a wajensu annahu mukhalladun fin nari fil akhirah, a ranar lahira zai dawwama ne a cikin wutar jahannama. A duniya shi ba mumini ba ne ba, sannan shi ba kafiri ba ne ba, amma a lahira kuma mai dan wuta ne, kuma khalidi ne fiya abada. Shine almanzila bainal manzilatayn a wajen mu'tazila. Hakanan suna da ka'ida na alwa'du wal wa'id. Shi kuma alwa'du wal wa'id, cewa duk wani hadisi da ya zo da mun san alwa'du wal wa'id shine idan aka ce alwa'd, shine Allah ya alƙawari na ba da lada ko ba da aljanna ga wani aiki. Alwa'id shine Allah ya alƙawari na ba da wuta ko zunubi ga wani aiki. To su suna fassara hadisan a zahirin me? A zahirinsu. Alhali su kuma ahli sunna ba suna kallon zahirin wannan hadisan su fassara ba ne ba. Idan Allah ya ce wani zai shiga wuta, an fahimta, ko wani ba shi da imani, wanda aikata aiki kaza ba shi da imani, to ahli sunna ba suna kore mai gaba ɗayan imani ba ne ba. Domin su ka'idar su akwai ziyaratul iman, akwai kuma mai nuqsanul iman, annal imana yazidu wa yanqus, kamar yadda Imam al-Hakim ya ce imanuna yazidu bi ta'ati wa naqsuhu yakunu bizallati. Mafhum? To su amma mu'tazila ba haka suke ba. Kawai kai mai idan Allah ya ce wannan abun ba imani, to kawai idan ka aikata shi to dan wuta ne kai. An fahimta? Wannan shine suke ta alwa'du wal wa'id. Sannan suna da abin da ake cewa al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, shine rukunin su na biyar. Umarni da kyakkyawa, hani ga mummuna. Mu umarni da kyakkyawa shine mara aminkum munkaran wal ghayru bi yadihi wa illam yastati bi lisanihi fa illam yastati fa bi qalbihi. Ko da ma su suna ganin duk wani shugaba da bai yi abin da ya kamata ba, to kawai fa sai an fito.
A fito a kawar da shi, sai an yaƙi an kawar da wannan shugaban. To ƙarƙashin wannan sai zama to duk wani hadisi da isaba da waɗannan rukunan nasu guda biyar, to sunansa hadisin ƙarya. Idan kai yanzu a matsayinka na Ahlus sunna ka kawo hadisan da suke magana akan sufofin Allah, sai su ce wannan zancen banza ne, duk ƙarya ne, ba su yadda da shi ba. Idan ka kawo hadisan azabar kabari, sai su ce ƙarya ne, babu wani azaba a cikin kabari. Ana ganewa? To duk wani abu da ya saba da rukunin nan nasu guda biyar, to sunansa ba ingantaccen hadisi ba, sunansa hadisin da ba za a yi amfani da shi ba. Da haka su ma suka fada cikin masu ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gurguje mu zo gaba ta kusa ta ƙarshe, shine masu inkarin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan zamanin. Daga cikin masu inkarin sunna a cikin wannan zamanin akwai almustashriqun, orientalist. Su kuma almustashriqun mutane ne wanda suke Turawa masu jajayen kunnuwa, sun zo sun karanci addinin Musulunci ba don sa amfana ba, wasu kuma ba ma don sa amfana ba, kawai sun zo ne su karanta Musulunci ƙarshe domin su yaƙi addinin Musulunci. To sun zo sun yi wannan karatun na Musulunci, kuma karatu na gaske, kamar yanzu littafi na Al-Mu'jamul Mufahras li Alfaz al-Hadith, kaga aikinsu ne, yana cikin aikin da suka yi mai girman gaske wanda ya shafi taimako ga janibi na hadisin manzala sallallahu alaihi wasallam. Duk da akwai kusakurai a cikin wannan aikin nasu wanda malamai sun musu gyare-gyare a ciki, amma dai aiki ne mai kyau suka yi. Ɗalibi yanzu idan yana son ya wata kalma ce, kamar yadda kaga dictionary haka yake, kalma kaza kana ganin ta sai su ce ya zo a hadisi kaza, littafi kaza, namba kaza, yana Abu Dawud, babi na kaza da shauransu. To amma da dama daga cikinsu da suka karanci Musuluncin sai suka dinga zubo shubuhoyi, suka dinga ƙyanƙyaso zantuka waɗanda za su kawo ɗani a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai su zo su ce ai sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam malamai da suka tashi rubutawa ba su yi la'akari da matani ba, kawai sun dogara ne kan sanadi, ba ruwansu matanin ya saba da hankali ko ya yi daidai da hankali, kawai rubutawa suke. Ai da aka tashi ma sunnar Annabin sallallahu alaihi wasallama ba a rubuta ta a farko ba, sai da bayan duk sahabbai suka rasu sannan aka zo tabi'ai suka fara rubutawa. Ai su kansu ma tabi'an da suka tashi rubutawa, ai gwamnati ce ta sa su, gwamnati ce ta Bani Umayya. Ƙarshe kuma ita wannan gwamnatin ta dinga biyan su kuɗi domin su cire maganganu na wasu daga cikin Ahlul Baiti, suna cusa ƙarairayi a ciki. Kaga wannan shubuha ce. To sai mutu sun yi illa da aka sai suke ƙaryata ba sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi sa malamai za ga suka yi musu martani, irin su Ajjaj Mahmud Khatib cikin As-Sunna Qabla At-Tadwin, irin su Sheikh Mustapha Sibai cikin littafin sana As-Sunna Makanata fi Tashri' al-Islami, sai suka yi musu martani. Shi yasa a nan ina jan hankali na da yan uwa cewa akwai ƙalubale sosai, ba kawai ka zama musulmi ba, a ka zamto musulmi kuma ɗalibin ilimi, domin ka zamanto wakili na addininka, ka zamto wakili na al'ummarka. Yanzu da dama daga cikinmu akwai waɗanda idan sun da irin waɗannan mustashriqun orientalist ɗin, ba za ka iya cewa komai ba akan addinin naka. Akwai debate ɗin da na gani da wani malami, lecturer ne a Azhar, da Wafa Sultan, ba Dr. Ibrahim Kholi ba, akwai wanda aka yi Dr. Ibrahim Kholi, akwai wanda aka yi da wani. Amma ƙarshe idan ka kalli munazara, ka kalli muƙabalar, ita waccan da take arniya ilmaniya ta fi shi hujjoji a matsayinta na arniya, tana reference da ayoyin Alkur'ani da hadisan manzala sallallahu alaihi wasallam. Kai watakila ko arba'un hadis baka iya ba, amma za ta shiga wannan littafin, ta shiga wancan littafin, tana kawo dalilai a cikin waɗannan littattafan. To kenan kaga akwai ƙalubale mu ma mu tsaya mu karanci addinin mu yadda ya kamata mu san shi. Daga cikin masu inkari ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a 'yan wannan zamanin akwai 'yan makaranta Almadrasatul Asraniyya, wadda ita kuma wannan makaranta ta kafu a ƙarƙashin wani mutum da ake cewa da shi Sayyid Ahmad Khan, wanda ya rasu a shekara ta 1315 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutumin Indiya ne. Su kuma tsarinsu shine yadda Turawa suke so a yi addinin Musulunci, to haka ya kamata a yi shi. A da aka duk wani abu, wani hadisi wanda Turawa ba su gamsu ba ko suke ganin ya saba da zamani, to a ajiye shi gefe, ba za a izina da shi ba. Suna ɗabbaka addini daidai da me? Daidai da yadda Turawa suke so, daidai kuma da abin da suke ganin wai shine zamani kuma shine wayewa. A da haka idan kana cikin waɗanda suke ba masu kama da mata wanda ba gemu, da haka sai mutum ya mai sai ya sharce duk wani abu wanda yake Turawa ba su gamsu da shi ba a matsayin addini, to sai su ce to wannan da Allah a mai da shi gefe. To haka shi wannan Said Ahmad Khan haka ya tafiyar da wannan makaranta, makaranta zamani mai kallon hadisan Annabi daidai da zamani, ba daidai da yadda manzon Allah ya ce ba. Hakanan aka samu makaranta ta 'yan ƙur'aniyun, wadda ita ma dai ta tasirantu da ra'ayin shi wannan Ahmad Khan ɗin, wanda wannan fitinar ta ƙur'aniyun da yanzu mu muke cikinta tana nan tana ci a ƙasar nan tamkar wutar daji. Tun suna ɓoye kansu har suna bayyanawa, kai har ma sukan yi program, har ma sukan ce a zo a yi debate da su. Yanzu ba sa jin kunya su ce ƙarya ne hadisai, su ba ƙur'ani zalla. Wannan ta samo asali ne daga Hindiya, wannan fitinar ta ƙur'aniyun, gashin wayan tana cin mu. To su ma 'yan ƙur'aniyun sun dogara kan ƙur'ani, da shi za a yi addini. Idan aka tashi maganar sallah, su ce Allah yana bayanin mala'iku uli ajnihatin mathina wa sulasa wa ruba, sai su ɗauko su ce a wannan ana magana akan salloli ne, an ce uli ajniha mathina bibbiyu, wa thulatha uku uku, wa ruba huɗu, sai su ce to aka ga gashi nan sallar asuba ta fito, sallar magriba ta fito, sannan kuma sallar azhar da la'asar da isha ga su nan su ma sun fito. Alhali shi Allah yana bayanin kan me? Bayanin mala'iku, cewa Allah ya halicce su ma'abota fuka-fukai ne, shi kuma ya ɗauko fuka-fukai ya mai da su me? Salloli da ake da su. To wannan fitina ce da ta taso mana daga Indiya. Haka nan akwai almadrasa al-aqlaniyya, wanda su kuma suke amfani da hankali zalla, wadda ita ma wannan makaranta ta samo asali ne daga Muhammad Abdu, wanda ya rasu shekara ta 1323 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda su ma suna amfani da hankali ne wajen fassara nusus na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin ɗaliban wannan makaranta akwai Dr. Muhammad Tawfiq Siddiqi, wanda ya rasu 1338. Haka nan akwai irin su Muhammad Rashid Rida, wanda ya rasu 1354. Haka nan akwai irin su Ismail Adham, wanda ya rasu 1359. Akwai irin su Mahmud Abu Rayya, wanda ya rasu 1970 bayan miladiya shi. Haka nan akwai irin su Ahmad Amin, wanda ya rasu 1372 ko da 73 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wannan 'yan makarantar akalaniya ne masu amfani da hankali. Shi yasa kada ka dogara da rubututtuka na Mahmud Abu Rayya. Mahmud Abu Rayya yana da Adwa a da Sunnar Muhammadiyya. Hakanan Ahmad Amin yana da irin su littafi su Fajrul Islam, su Duhal Islam, su Zuhrul Islam. Duka waɗannan littattafai suna suka ne kai tsaye ga hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Musamman ma Mahmud Abu Rayya, shi yana cikin marasa kunya tsageru na waɗannan mutanen, waɗanda baya jin kunya ya kalli kama Abu Hurairah ya ce maƙaryaci ne, baya jin kunya ya kalli duk girman malamin hadisi ya kwashe masa albarka. Shi sa shi ma Allah da ya tashi sai ya kwashe masa albarka, sai ya zamto ƙarshensa bai yi kyawu ba, domin yana ɗaya daga cikin, kamar yadda malamanmu suka gaya mana, yana ɗaya daga cikin waɗanda Abu Huraira ya zamto ya nemi su tamkar fatalwa. An san fatalwa? Ban sani ba a Sokoto me ake cewa? Fatalwa ake cewa ko?
Ya yi rashin lafiyar da ta kai ga ko duba shi ba a iya zuwa yi, ‘ya'yansa ba sa iya bari a shiga a duba shi. Ta kai ga idanunsa sun zazzago, yana faɗar sunan Abu Huraira yana ihu saboda irin yadda ya ci zarafin Abu Huraira radiyallahu ta'ala an. Shi yasa ma wasu malaman suka rubuta saboda martani a gare shi, sai suka rubuta Abu Huraira rawiyatul Islam, Abu Huraira marawaici na musulunci, domin su yi martani ga shi Mahmud Abu Huraira. Suka bi daki-daki hadisan Abu Huraira, cewa an ce hadisinsa 5,000 da wani abu, suka ce ai ana nufin da waɗanda aka maimaita ne, amma idan ka dunkule hadisan ka cire maimaitawar da aka yi, ba su hadisi 1,000 da wani abu. Kuma a shekara 2, idan ka lissafa shekara 2 da watanni da Abu Huraira da Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi 1,500. Kullum hadisi nawa mutum zai haddace? Muna da kwana 100 nawa a shekara? 360 ko? To 360 so biyu ka kana 720. To idan ka lissafa bai fi ka haddace hadisi biyu ba hadisan Abu Huraira. Yanzu a nan wane ne hadisi biyu za su gagare shi haddacewa? Ni astaghfirullah alazim tahaddusan bi ni'matillahi la fakhr, zan yi haddace hadisi 20 a rana. An yi daurori da dama, akwai ɗaliban da suke haddace shafi ɗaya ɗaya ɗaya, shafi 40 a rana na hadisai. To don me Abu Hurairah dan an ce haddace hadisi biyu ko uku za a yi mamaki? Kuma yaransa ne yana ji. To kaga ba abu ne na mamaki ba. To duk irin wannan abubuwa da ya kawo aka yi masa bayani dalla dalla cewa gashi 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 ba tare da wani iskali ba. Abu na ƙarshe, yan uwa musulmi, dalilan waɗannan masu sukar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam dalilai ne kamar haka. Na ɗaya, zan faɗe su a dunkule. Na ɗaya, manufarsu shine rusa addinin musulunci. Wannan shine dalili guda ɗaya, domin babu ta yadda za a yi kai addini babu hadisi, babu ta yadda za a yi mutum ya addini babu sunna. Na biyu shine nusratul madhhab al-aqdi, ƙoƙarin taimakon aƙidar da suka yadda da ita, domin ai ba musulunci ne kaɗai yake da hadisai wanda suka saba hankali ba a zahirinsu, amma kiristanci akwai tatsuniyoyi da ƙarairayi. Amma yaushe suka zauna suka yi darasa akan tatsuniyoyin da suke cikin Bible? Ba su yi ba. Sai me? Sai musulunci. Hakanan daga cikin manufarsu shine alkaidu li ahli sunna, kaidi ga ahli sunna, saboda ahli sunna su ne wanda ake ganin suke addini wanda yake addini wanda yake wasat, addini na tsakiya, addini wanda yake babu ifrat babu tafrit a cikinsa. To yasa duk sanda suka tashi attacking, suna attacking din ahli sunna ne. Marawaita na 'yan Shi'a suna martani a kansu, ba su ce ai gashi ya zo a cikin Alkafi ko ya zo a cikin Arauda ko ya zo a cikin littafi na Man La Yahduruhu al-Faqih, wannan hadisan duk ƙarya ne, wannan littafai ne na 'yan Shi'a. Amma ba sa ɗaukowa su ce ga hadisan da suka saba da hankali a ciki, sai da su ɗauko Bukhari ko su ɗauko Muslim, mafiya inganci na ahlus sunna. Hakanan daga ciki manufarsu akwai hubbu zuhur wa shahwa, san bayyana kai. Wani mutum kawai ya ga shi dai bai bi layin karatu ba, balle ya bulle a wannan layin, sai ga wata hanya mafi sauƙi. Ka san hanyar da tafi kowace sauƙi? Yanzu kamar wani gwamna wanda ake ji da shi, kawai ka mambari bai maka komai ba, babu dalili babu komai, kawai ka sussurfa masa ashar. Yanzu aka ga adadin mutanen da za su kalli wannan zagin, kafin ka ce mai sai ga an tafi miliyan. Amma da wani zai zo ya zauna ya ce qala Allahu qala Rasulullahi har ya gama, ba mai malakin a cikin wannan bidiyon nasa. To kenan wani yana son a san shi, sai ga hanyar da zai bi shine ya soki magabata, ya zagi sahabbai, ya zagi tabi'ai, ya zagi manyan malaman hadisi, sai kasuwarsa sai ta buɗe. To waɗannan suna ɗaya daga cikin manufofi na su wannan makiya addinin musulunci, makiya hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ganin na tsawaita, zan takaita a nan. Abinda na faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada. Abinda ne kuskure, Allah subhanahu wataala ya fi mana. Sannan ina godiya ta musamman ga shi babban shehin namu, Malam Bello Yabo. Allah subhanahu wataala ya kara masa lafiya, Allah ya ja kwana. Sannan da su dakta da suke ta ɗawainiya, Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Ga kuma babban shehin namu, Malam Nura Hausari, mu ne masa barka da zuwa. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah saka alheri da wannan gagarumar lacca da aka yi mana a jiya kuma zuwa yau. Kamar da kuka jiya, jiya ai magana ga abin da shahi a halin da muke cikin rashin tsaro da kuma halin da ya kamata musulmi su kasance idan ya samu kanshi a cikin wannan hali din. Kuma yau kun ji inda laccar ta yi, kuma shi ma abin da ake ciki na irin ƙalubalen da sunna take fuskanta a duniya baki ɗaya, ba Najeriya kaɗai ba, da kuma irin matakin da ya kamata musulmi shi ɗauka idan muka samu kanmu a cikin wannan hali, musamman matasa da muke cikin zamanin social media na yanzu ga. Kada a shiga wayarka, ka shiga YouTube, ka shiga Facebook, ka ga ka karanta abin da ka gani a ciki ba tare da la'akari shin waya rubuta ba, biya yaƙi da wanda ya rubuta. Don haka dole a yi taka tsantsan ga irin wannan yanayin da ake ciki. Kamar da mallam ya gabatar already, muna da bakoncin Malam Nura na Ta'ala Hausare, ya halarci mu a wannan majalisar. Allah ya saka mashi alheri. Kuma akwai Malam Umaru na Gwari Yabo, shi ma ya halarci mu a wannan zama din. Allah ya saka mashi alheri. Da ƙarshe zan kira Malam Liman Yabo domin shi jawabin godiya.
Alhamdulillah rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato muna cikin matuƙar farin ciki da wannan baƙunci da wannan babban malami ya kawo mana. Bayan ya yi daga Kano, Malam Kabir Bashir Abdulhamid, hayaƙi fidda na kogo. To idan mun ka diba, insha Allahu, magana haka nan take. Kuma alhamdulillah ya karantashe mu ababe da dama, wa'azi da muhadara waɗanda sun hakai ƙima kamar yadda ya kamata. Kamar yadda mai gabatarsuwa ya gabatarsuwa cewa jiya muna nan mun kwashi karatu wanda yake halin da muke ciki a yau Najeriya. Bala'o'i da musibobi waɗanda muke ciki ya kawo muna cewa waɗannan wajibi na, sannan kuma dole ne a cikin musulunci, sannan kuma ya kawo muna mafita ga abubuwan da ya kamata mu yi matsayinmu musulmi ahlus sunna. Muna godiya akan haka. Sannan muna godiya ga su kwamiti wanda an na wannan masallaci wanda ya gabatar da wannan wato gayyata a wannan majalisi na Markazus Sunna, babban majalisi na Sheikh Bello Yabo, wanda shike gabatar da wato wa'azi da tafsiri. Muna fatar Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya saka malam da alkhairi da tawagar da sun ka zo tare da shi. Muna roƙon Allah waɗanda sun ka halarci wannan wurin, Allah ya saka musu da alkhairi, da duk waɗanda sun ka ba da goyon bayan su ga ganin cewa wannan wa'azin, wannan muhadarar ta tabbata, musamman yau abin da an ka gabatar suwa na jawo hankulanmu ga waɗanda ya zamanta suke suka ga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa akwai magabata nasu waɗanda suke suka ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da can sun ka ɗebo. Saboda haka nan, domin ya zamanto abin nan gare mu, mu yi ƙoƙarin kiyayewa domin mu tashi mu kiyaye da addininmu, domin mu kasance masu matsaya, masu madogara ga addinin musulunci. Muna roƙon Allah shi muna mafita, sannan kuma shi wa addini mafita.
Abubuwan da muke ciki na tashin hankali, muna roƙon Allah, Allah shi yi muna mafita. Sannan waɗanda sun ka halarci wannan muhadara tun da jiya zuwa yau, muna roƙon Allah ya sakanka musu da alkhairi. Abubuwan da malam ya sanar da mu, ya karantashe mu, ya kasance masu tasiri gare mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A kayan mu tashi, za mu ba Malam Nura na Ta'ala Hausare a shi faɗa mana kalmomi ɗaya ko biyu kayan mu rufe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع عماد السنة وأعلى منارها وخمد البدعة وطمس آثارها. نحمده ونستعينه على إدامة تمسها. صلوات الله وسلامه على رسوله القائل: تركتم فيكم أمرين لم تضلوا ما تمسكتم بهما، الكتاب وسنة نبيه. ورضي الله عن خلفاء الراشدين أبي بكر، عمر، عثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da baiwarsa da fadalarsa da iyawarsa ya ƙara maimaita mana wannan abin farin ciki da jin daɗi na sake dawowar wannan malami, Malam Kabir Bashar, ya taso tun daga garin Kano, da yake Kano da Sokoto da tafiya ɗaya ce. An san tafiyar daular Usmaniya da jihadi game da Kano da Sokoto, ba abin ban mamaki ba ne. Amma dai muna ƙara gode ma Allah da ya gwada mana ya sake dawowa kuma duk a cikin wannan shekara a wannan makaranta mai albarka, Markazin Sunna, wadda ke ƙarƙashin jagorancin ɗaya daga cikin manyan malamai, Malam Bello Yabo. Allah ta'ala ya ƙara saka masa da alkhairi. Wannan kwamiti da suka gayyato wannan malami da ya zo, ba abin da za mu ce illa Allah ya biya su. Ba zan ƙara cewa wani abu ba akan abin da malam ya ce, illa dai muna roƙon Allah ya ƙara kare mana malam. Sannan kuma wannan hidima da malam suke wa addini da shi da sauran ire-irensa, Allah ya biya su. Kuma abokin da'awarsu da kare sunna wanda Allah ya wa cikawa kwanan baya akan haɗarin mota, na yi waya da Malam Kabir Bashar lokacin da Allah ta'ala ya kaddarce rasu, mai magana da kai ko tun ba a turbuɗe shi ba. Muna roƙon Allah ya gafarta masa da sauran dukkanin al'ummar musulmai baki ɗaya. A lokacin da malam yana waɗannan bayanai, wato abu biyu malam ya tuno min da su. Na farko, irin waɗannan bayanai da yake yi, sai da ce yau kila malam ya tsunduma ne ya mana magana ɗungurungum akan usulul fiqh, saboda gaba ɗaya malam ya zo yana ta magana, yana ta magana. In ya shiga, san tsohon malami in yana magana, in ya shiga nan ya shiga nan, in ya shiga nan ya shiga nan. Saboda sai ce yau malam usulul fiqh ne tsintsa yake son ya zube wa mutane akan aman da mutlaq da sauransu. To Allah ta'ala ya saka masa da mabicin alkhairi. Abu na ƙarshe shine wato wannan bayani da malam yayi akan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. To muna ƙara gode ma Allah subhanahu wataala da ya tada mu ahlus sunna, ƴaƴan ahlus sunna, jikokin ahlus sunna, mabiya ahlus sunna, masu da'awa akan sunna. Kuma muna nan akan sunna bi iznillah ƙarshen rayuwarmu da mu da iyalanmu, da kuma kariyar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu gudu babu ja da baya da ikon Allah, da kuma martani da raddi ga duk wanda saba ma sunna a sama ko ya taɓa sahabban manzon Allah. Shehu Usman bin Fodi, abin da zan ƙara shi ma akan sunna, mun san Ihya'us Sunna, mun san littafin Sauqul Ummati ila Ittiba'is Sunna. Lokacin da bai zai bar duniya, sai wani wasici ya ce a kai ma Shehu Abdullahi wasicin nan, sai Allah ya karɓi rayuwar shi.
Yana rasuwa ba a wuce kwana 2 ba 3 da rubuta shi. Abin bai kai hannun shi Abdullahi Gwandu ba sai bayan shekara 2 da wafatin Dan Fodiyo. A cikin abin da Shehu Usmanu ke cewa, sai ce ai an mai san mai da suwarsa sabuwa. Ya ce na jagorance ku alal kitabi was sunna, kuma na ce muku ni kun yi min mubaya alal kitabi was sunna, don haka kada ku yadda a raba ku da alkitabi was sunna. Muna roƙo Allah ya saka mu malam da alkhairi, ba Allah ka ƙara mana zaman lafiya jamu da kasan baki da yadda malam ya zo yana lafiya, Allah ma da shi gida lafiya. Malam Bello ya bi, Allah ya ƙara masa lafiya da kariya. Jiya shi ya fara kira na ce mini ai malam ya zo, ni ce ina konan ta yi. Sannan sakatare ma kuma magana. To kuma a madadin sauran mutanenmu da al'amar sul malikiya alkubara, cibiyar da wasu na ansaba da ke ƙofar Atiku ƙarƙashin jagorancin Malam Bello Ƙofa da Marsu Manaji Usman Nufori da ke Hausare da sauran mutanenmu, don mun sanar da su cewa malam ya zo kuma su sun samu halartuwa nan. To muna ƙara girgiza ma malam, Allah ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakallahu khairan malam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.